A wannan rahoton da Leadership Hausa ta wallafa, ya ce gwamnatin jihar Bauchi ta aika da saƙon gayyata kai tsaye ga fitaccen malamin addinin Musulunci da ke jihar Kano, Dr. Abdallah Gadon Ƙaya, domin yi mata ƙarin haske kan jawabin da yake cewa akwai wasu masu shirya luwaɗi da maɗigo a wani otal da ke jihar. Sai dai Dr. Gadon Ƙaya ya fito a wani faifan bidiyo inda yake sanar da cewa wani ya kira sa a waya ya shaida masa cewa akwai wani otal da aka ɗauki hayarsa na tsawon kwanaki da kuɗin da ya kai naira miliyan 100 domin yin maɗigo da luwaɗi da auren jinsi a jihar Bauchi, inda ya ce masu aikata hakan sun fito ne daga jihohi daban-daban domin sheƙe ayarsu. Har ma ya ce idan ana buƙata zai ba da sunan otal ɗin. A ganawarsa da 'yan jarida, shugaban hukumar shari'a ta jihar Bauchi, Farfesa Hamisu Das, ya ce gayyatar ta zama dole lura da girman abin da ake zargin wasu na aikatawa a jihar. Tun bayan jin jawabin na babban malamin, hankalin mai girma gwamnan jihar Bauchi, Bala Muhammad, da kwamishinan harkokin addini da mu kanmu sun tashi. Jihar Bauchi jiha ce da kowa ya san ba za a amince da nau'ikan wannan rashin ɗa'ar ba. Kowa ya san irin ƙoƙarin da gwamnan ke yi wajen kyautata tarbiyya da ɗa'a tsakanin jama'a. Don haka jin wannan bayani ya tada mana hankali sosai. A bisa wannan mun gayyaci jami'an hotel ɗin da ake zargi da cewa wannan abin ya faru ciki, kuma shi ma malamin mun aika masa da gayyata domin mu gano hakikanin abin da yake faruwa, in ji sa. Shugaban ya ce tuni suka kaddamar da bincike da sanya ido a otal ɗin da ma sauran otal ɗin da suke jihar domin daƙile dukkanin wani lamari da ya shafi irin wannan. Sai dai ya nuna takaici kan yadda malamin ya hau lasifika ya kama bayyana irin wannan babban lamari ba tare da ya ankarar da gwamnatin jihar ba. Irin wannan a cewarsa zai sanya masu laifin masu gudu ko su ɓuya, amma da an sanar mana nan take za mu ɗauki matakin gaggawa. Farfesa Das ya nemi al'umma da su kwantar da hankalinsu, inda ya ce tuni aka ƙaddamar da bincike kuma tabbas in akwai wani abu makamancin wannan to za su ɗauki matakin daƙile shi. Ismail Abba daga Jakadiya.